وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah ya samu wani lafiya. Za mu ci gaba darasin mu inda muka tsaya. Yau muna darasi na shida, wanda za mu tashi a babi na 15, hadisi na 22. Hudu wani zai shi da yadda ake buƙata, ko da yake yanzu masu shi ta kamsa a hankali. To ma'ana aikin da mutum yake yi shi yake nuna imani, yaddanka da aikin ne. Dama aka ce al-imanu yazidu bi ziyadatil amali. Dama shi imani yana karuwa ne da karuwan aiki. Yanayin aikinka to yanayin imaninka. Ba wai wanda ya yi biyu ba shi da imani ba, a'a, amma wanda ya huɗu ya fi shi imani, ta yi kuwa wanda ya biyu ne kuwa ya fi shi lada. Kuna fahimta ko? Wannan shine kenan fifiko, wato mabutan imani wajen aiki. حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن عمرو بن ياذ المدني عن أبيه عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يدخل آل الجنة الجنة وآل النار نارا، ثم يقول الله تعالى: أخرجوا من كان في قلبه مثقال حبة من خردل من إيمان، فيخرجون منها قد اسودوا فيلقون في نار الحياء أو الحياة، شك مالك، فينبتون كما تنبت الحبة في جانب السيل. ألم ترى أنها تخرج صفراء ملتوية؟ قال وهيب: حدثنا عمرو: الحياة، وقال: خردل من خير. حديث أبي سعيد الخدري، Allah ya kara masa yadda, daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce: yadkhulu ahlul jannati aljannata. Manzon Allah ya ce yan aljanna za su shiga aljanna, sannan yan wuta za su shiga wuta. Summa yaqulu Allah ta'ala, sannan Allah Maɗaukaki zai ce da kansa: akhriju man kana fi qalbihi mithqalu habbatin min khardal min iman. Allah da kansa zai magana, zai ce: ku fitar da wanda ya kasance a cikin zuciyarsa misalin ƙwayar habbatur khardalin, ƙwayar komayya na imani a cikin zuciyarsa. Ma'ana duk mai imani, komai ƙarancin imaninsa, ba zai riga cikin wuta ba. Khardal, komayya da ake magana da shi, wasu suna siffantawa da tsintsiya ne. Idan aka sashare, aka cire shi a daji, irin sa din, idan aka ɓare cikin, ana wani gani ɗan ƙaramin ƙwaya a ciki wanda ba a cika garinsa wato da garaje ba. To idan miskala daratin da wannan yana cikin zuciyar mutum, to ba zai dawwama a wuta ba. Amma da yawa daga cikin mu sun doge da wannan, ai musulmi ba zai dawwama a wuta ba. To kai so ka ce sai ka shiga wutar in ba taurin kai na dan adam ba? To shine kar ka dogara don an ce maka haka. Idan aka samu akasin haka nan kuma shikenan. Amma abun da ake buƙata, kar ma ka shige ta, kar ma ka yi aikin da zaka shiga. Amma to ai musulmi kan ba zai dawo a wuta ba. To so kake kenan sai ka dubu kenan. To doka Allah ya kare mu. Don Allah irin wa'annan maganganun mu nisance su. Ruwaya daban-daban ya zo, Annabi ya nuna akwai wanda zai zo kiyama, aiki na alkhairi ko kaɗan bai ba, kuma ba zai shiga wutan ba. Akwai irin su. Akwai hadisi a cikin Muslim, har ma sahabbai suke cewa: ya Rasulullah, kai ka zaman to kamar makiyayin mutanen ƙauye, mutum ya sha wahala, ya sha wahala, wanda zai ji daɗi daban. To da haka, to wannan kenan. Fatan musulmi dai kar ma Allah ya saka shiga wannan wutar, kai dai ka yadda kawai zaka shiga aljanna ne. Masalai ka cewa fa yukhrajuna minha, sai a fitar da su daga cikin wannan wutan, qad waddu, haƙiƙa sun yi baki kire. Kogin rayuwa awil hayati, to akwai kogi musamman. Wasu malamai suka ce a'a, ruwa ne za a yi musamman, matsar ne, ruwa za a yi musamman wanda zai wanke su ne. Wasu malamai suka ce Idan aka yi wannan ruwan kuma, abin da zai nuna mana, fayumbituna, za su tsira ne kamar yadda alhibbar, kamar yadda ƙwayan yakuwa ko alayyahu misali take tsira fi janibi saili, a gefen wato kogin da ke kwarara. Saili shine magudanar ruwa. Misali, kamar yanzu yadda aka yi ruwan nan, kaga zaka ga lambatu gaba da ruwa yana gudana, to zaka ga wasu irin ƙwayan iri wanda yake tsira a gefen. Kaga duk lambar za ga akwai ciyayi a ciki. Suka ce to wannan za su tsira kamar yadda ciyawa take tsira ne a gefen magudanar ruwa. Kaga wannan abun da yake nuna mana ruwa ne kenan, a sai za a yi wannan ruwan zai zo yana tafiya da su, kamar wanda dai idan ya fada aka ce ruwa ya ci mutum ko, to idan aka yi wannan ruwan ya ci su ne, zai zo su fada cikin wannan kogi. Amma ruwan ake buƙata an riga an wanke su daga wannan dottin. Sai masala ke cewa alam tara annaha takhruju, shin baka gani ba ne shi takhruju tana fita, safara'a, tana nan fazi fazi, multawiyatan, a daidaice mai kyau din gani, multawiya daidai gani, haka suke tsira. To wannan abun da maksud abun da ake buƙata a nan, komi ƙarancin imaninka, kaga shine dai ƙarshen imani. To mutum ba zai dawama a wuta inda akwai imani misali habbatu abun nan ƴaƴan komai a cikin zuciyar mutum. To kaga wannan ya nuna mana fifiko ne. Kaga wanda suke da asalin imani su ba shiga wutan ba ma, amma tun da akwai mai sauran imani, to wannan din ya sa shi ma ya shiga wuta, amma ya fita daga baya. Shine kala Wuhaibu ya ce haddathana Amrun, shi kuma Amru a waya Amru ya ce alhayati wa kala, shi kuma ya ce khadar inna min khairin, ba imani ba, in dai akwai alkhairi kwatankwacin ƴaƴan komai a cikin zuciyarka, to ba za ka dawama a cikin wuta ba. حدثنا محمد بن عبيد الله قال حدثنا إبراهيم بن سعد عن صالح بن شهاب عن أبي أمامة بن صالح أنه سمع أبا سعيد الخدري يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بين أنا نائم رأيت الناس يعرضون علي وعليهم قمص، منها ما يبلغ الثدي ومنها ما دون ذلك، وعرض علي عمر بن الخطاب وعليه قميص يجره، قالوا: فما أولت يا رسول الله؟ قال: الدين. Wannan kuma an karbo daga Abi Umamata ibn Saleh, irin Anas ibn Malik, su ma suna nan su shida ne da Anas ibn Sirina. To irin wannan ya kamata shi ma a gane, saboda kada wani ya ce to kaga wannan yanzu an samu saɓani wajen shi tabi ne ko ba tabi ba, an samu saɓani shi sahabi ne ko ba sahabi ba ne. Ba ta ce shi ya ji Aba Sa'id al-Khudri ya kulu yana cewa man salama yana cewa baina ana na'imun, tsakanin nan ni ina bacci, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ra'aitun nasa, sai nake kallon mutane, nake ganin mutane, yu'raduna alayya, ana bijiro mutane ina kallon su, kowane mutane ina ganin su, ma'ana ina ganin irin ayyukansu. Amma wa alaihim qumusun, wannan mutanen kowa yana da jumba. Qumus shine jumba ko jallabiya. Minha, daga ciki wani akwai ma yablugu, wannan rigan yana kai sudiyai, iya ƙirji ne kawai. A ce jallabiya kuma iya ƙirji, riga iya ƙirji. Wa minha ma duna dalik, daga ciki akwai wanda bai kai ƙirjin ba ma, bai wuce iya wuya ba, kuma riga ne. Sai sai cewa urida alayya Umar ibn Khattabi, sai aka bijiro min Umar dan Khattabi, wa alaihi qamisun yajruhu, sai ga yana da wata jallabiya babba, jallabiyan ma yana jansa a ƙasa, yayi yawa har yana jan ƙasa. Qalu, suka ce, fama awwalta ya Rasulullah, me ka fasarta shi? Awwalta fasara ne ake nufi da shi, awwalta fasara ne ake nufi. Kamar suratul Nisa'i, la ya'lamu tawilahu illa Allah. In za ka yi fasara wannan guri kaka ba wanda ya san tawilinsa, to me zaka ne da tawili? Akwai wasu bai babu wanda ya san fasararsa sai Allah. Ina fata na ganewa. Amma da yawa za ga babu wanda ya san tawilinsa, to menene tawilin ne? To wani lokaci mutum ka yi ƙoƙari kalma, ka yi ƙoƙari ka maida shi da fasaran yaren ka don a gane. Yanzu ka ce wani tawili, wani ba san me ake da tawili ba.
Kamar irin su ra'ayi, ra'ayuhu, ra'ayi yana zuwa ilimi ne wani lokaci. Ilimin wane kaza ne, ilimin wane kaza ne. To don haka duk inda kaga awwalta ko tawilani, kamar Muktasar za a ce tawilani ko kuma wa bi uwila, zuwa na samu sa Muktasar ko. To in ka ce tawilani, ma'ana an samu fasara guda biyu ake nufi. In ka ce wa uwila, lalle nan ma an fasarta a littafi kaza. Ina fata ana ganewa. Yanzu in ka ce a nan suka tambaye shi, fa ma awwalta ya Rasulullah, me ka fasarta wannan din, ka mana bayani mana. Kala ya ce addini. Annabi ya ce wannan alaman addini ne. Ma'ana wani addinin sa iya makogoro ne kawai, duk maganar da yake a baki kawai. Kun gane ai? Wani duk maganar addini da yake iya yadda yake surutu a surutun kawai ya kare. To wani kuma ya ɗan yi ƙoƙari ya ɗan shiga girjin kaɗan. To amma Umar ibn Khattab, Allah ya kara masa yadda, shi kuma rayuwarsa gaba ɗaya ya ƙare addini ne, gaba ɗaya ya ƙare min ya ƙare addini. To shine malamai balaga suka ce wannan hadisin shi na ke kiransa at-tashbihul baligh. Malamai balaga sun sani, mana kamantawa ne wanda ya kai matuƙa, shine baligh, kamanta wanda ya kai matuƙa yadda ake buƙata. Sannan abu na biyu, an yi sutura saboda me? Saboda ya rufa maka tsiraicinka ko? An yi addini kuma mai saboda me? Saboda ya kare ka daga wuta ne. Shi yasa Annabi sallama ya fasarta wannan sutura yanzu ko ba. To haka nan wanda Annabi sallama ke cewa alkaisu man dana nafsahu wa lima ba'dal ma. Annabi ce mai wayo, mai dubara shine wanda ya tsare kansa ko wanda ya sawa kansa lokaci, sannan ya yi aiki saboda bayan mutuwa. Sai ka cewa wal ajizu, gajiyayye wanda ya kasa, man abba nafsa hawaha, wanda ya bi son ran yadda yake buƙata haka yake yi. Sannan wata manna ala lahil amani, shi burinsa kawai Allah zai gafarta masa ne, komai zai yi. Ha, ramar Allah kuma, to ba za ka tuno akwai azabar Allah ba sai ramar Allah kadai. To wannan kenan. To don haka a sai kenan ya nuna mana ita addini mukami mukami ce, daraja daraja ce. In ka shige ta gaba ɗaya, to za ta rufa maka asiri duniya wa lahira. In ka riƙe da soko soko, to duniya ma ba za ka same ta yadda kake buƙata ba. To Allah ya sa mu dace. To kaga nan yanzu ya nuna mana darajar gurgudo ta addini, yadda ake buƙata mutane su kasance da a rayuwarsu. Sai babul haya, alhaya'u min al-imani, babu da ke nuna mana shi kunya yana daga cikin imani. Hadisi na 24, babi na 16, haka daidai ko? To, alhaya'u min al-iman, kunya yana daga cikin imani. Kunya iri biyu ce. Idan ba manta ba, satutuka 4 da suka wuce mun karanta babin alhaya'u shubatul min al-iman ko? Kunya yana daga cikin reshe daga cikin imani. Irin wancan kunyan shine kunyan da ake buƙata ka kiyaye idonka da cikinka da hannunka da komai wanda kar ka je kai wani abu wannan. Sannan akwai kunya ta al'ada, kamar mu al'adar mu Fulani ba su ga mutum yana cin a cikin kasuwa, abun kunya ce wannan, ta al'ada ce, amma ba addini ba ce. Akwai wannan. To kaga akwai kunya ta al'ada. To kunya ta al'ada idan ta haɗu da addini, haka ake buƙata. Amma ba wai yanzu ba za ka ci abu a kasuwa ba, amma ba zai hana ka cutan wani ba. Kaga wannan kunyan ba ta yi ba. To wannan, to kunyan ma shi ma daga cikin imani. حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك بن أنس عن ابن شهاب عن سالم بن عبد الله عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مر على رجل من الأنصار وهو يعظ أخاه في الحياء، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: دعه فإن الحياء من الإيمان. Hadisi na Ibn Shihab daga Salim ibn Abdullahi an abihi, daga babansa Abdullahi ibn Umara, ya ce Maki sallama ya wuce wani, wato yana wa ɗan uwansa Nasiha ko wa'azi akan kunya. Wasu malamai suka ce dan uwansa ne ba na jini ba, dan uwansa na addini ne. Wasu suka ce ya dan uwansa din na jini ne. To Annabi sallallahu alaihi ce masa ka bar shi, lalle kunya yana daga cikin rashuna na imani. Ma'ana an ce wannan mutum ya haɗa kunyansa duka guda biyu, ta al'adan da ta addinin gaba ɗaya. Shi sai ce masa kai abun naka ɗabi'ar takan nan ta yi yawa. Wata ruwa aka ce har shigan mutane baya so yi. To shi ce ka bar shi, wannan yana daga cikin rashin na imani. Abu wanda yake nuna mana kamar yadda Hausa suka ce ana barin halal don kunya ko? To kunyan ma ko na al'ada yana da kyau. Akwai hadisin da ya zo sallah yake cewa ba a buƙata mutum ya zama mai bazi, mai rashin kunya. Wani ko cikin jama'a ko ina zai faɗi magana ta batsa, wani abu da ya maka kunya, babu wani kunya a kansa. To ba buƙatar wannan ma. Mutum ya zama to dai mai kamewa, ka riƙe mutuncinka. Amma za ka ga wani duk abin da zai kawai zai faɗa a bakinsa bai dame shi ba. To a dinga mutum ya samu yana zamanto mai ɗan kunya kunyan, to zai taimaka masa akan addininsa, akan mutum ya zamanto gaba ɗaya ba shi da kunya. Sai babu na gaba, fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa khallu sabilahum. Haka dama Imam Bukhari yana da wannan. Wani lokaci babin yana fara babin littafinsa da ayoyin Qur'ani, daga baya ya bi da hadisai, saboda abun ya zo masa da abun da yake buƙata. Ubangiji yake ce fa in tabu, idan suka tuba suka dawo wajen Allah madaukakin sarki. Dama asalin tuba dawowa ga Allah ne, ka bar abin da kake ka koma ga Allah, shine asalin tuba. Fa in tabu, idan suka dawo wa Allah madaukakin sarki, sun bar duk abin da suke yi, sannan wa aqamu salata, suka tsaye da sallah, wa atu zakata, suka ba da zakka, Allah ce fa khallu sabilahu, wato sai ka bar, ka fitar da hanyar su, ma'ana ka bar su, ka bar su yi addini yadda ake buƙata. Ma'ana ana magana da mushrikai ne, ma'ana idan suka tuba suka bar shirka, don a nan ma yana daga cikin kitabul imani ne. Ma'ana fa in tabu, idan suka bar kafirci fa ake nufi, idan suka bar kafirci su kafirai, to sai suka kama suna tsaye da sallah, sannan suka ba da zakka, to a bar su. To dan ne wasu malamai suke gani duk wanda bai sallah, wanda bai ba da zakka, to ba za a bar shi ba. Tunda sharaɗi ne, in dar kai imani, ka sai da sallah, ka ba da zakka, Allah ya ce to a bar su, a bar ayi addini, kana sake karɓo musu dukiyar sai da haƙƙinsa. In lokacin zakka yayi a cire, kamar za mu duba nan gaba. To a kan wannan aya yana magana ne da mushrikai, idan suka duba suka dawo suka bar kafirci, to ga sharaɗi abin da ya kamata a yi da su. حدثنا عبد الله بن محمد المسندي قال حدثنا أبو روح الهرمي ابن عمارة قال حدثنا شعبة عن واقد بن محمد قال سمعت أبي يحدث عن ابن عمر أن صلى الله عليه وسلم قال: أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة، فإذا فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام وحسابهم على الله. Wannan hadisi shi zai ƙara ƙarfafa mana ayan da muka karanta a kansa. Hadisi na Abdullahi dan Umar, manzo Allah ke cewa umirtu an uqatila nasa, an umurce ni, an bani dama in yaƙi mutane. Yanzu a nan wannan hadisin ne akwai wanda wasu ba su fahimce shi ba, hatta ko arna akwai wanda suka ce to addini na ko an ce a yaƙi mutane, wani irin mutane ne? Shi yasa karatu yana buƙatan takatsantsa, sannan kuma dole ka samu makamai na shiga cikin karatu fa. Balagan nan tana da muhimmanci, sannan kuma da shiga bincike cikin zurfin ilimi. Akwai abin da ke kiransa alkhasu urida bihi al'am, sannan akwai al'am urida bihi alkhasu. Ana samun sa alqur'ani, ana samun sa hadisi. Sannan kuma bayan da za a yi ka hada wannan baka samu dan uwansa ba. Yanzu ka ga nan ya tafi ne umirtu an uqatila nasa, an umurce ni in yaƙi mutane kawai, ma'ana kowa a yaƙe shi kawai sai ya shaida babu bauta da gaskiya sai Allah ko. A nasu a nan akwai ruwaya a littafi na Sunanun Nasa'i, in ban manta ba. Annabi yake cewa umirtu an uqatila al mushrikina, an umurce ni ne in yaƙi mushrikai sai sun shaida ban bauta da gaskiya sai Allah. To kaga kenan al'amu na urida bihi al-khassu. Anan annabi ce in yaƙi mutane, a sai mushrikai ne ake nufi a wancan hadisi kuma yake nuna mana. Shi yasa wani lokaci hadisai mafi yawa suna zuwa bibbiyu ne, mafi yawan su. Idan ta zo a sigar balaga ana barin ta haka, sannan ko zaka samu hadisin da ke ƙara warware wannan ɗin ko da ke ƙara nuna maka wannan ɗin. Misali kaman Suratul Baqara nan, ayoyi guda biyar, in zaka shiga na shida, innal ladina kafaru anzartahum am la yu'minuna ko kafirai kai wazi ba kai wazi ba, ba za su imani ba, ko ba ka ba ne? Yanzu ba a musulunta ne? Eh, wannan aya al'amuri da bil khasu ne, ana magana da mutane guda biyar ne. Su kam annabi sallallahu alaihi yake ce masa kai wazi ba kai ba, wannan ka ba za su musulunta ba. Kaga wannan al'amu na urida bil khasu, kamar irin su innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Mutum ɗaya ne Allah ya amfani da lafazin sa, Abu Sufyan ne yace innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Abun da sa Allah ya kawo shi da wannan sigar suka saboda yana da jama'a bayansa ne, shi aka kawo da innan nasa qad jama'u lakum. Ina fata ana ganewa. To ire-ire wannan malam suna jin Qur'ani tirim, suna cikin hadisai tirim. Idan baka da mashiga da tarihin abun, to fa ba zai taɓa yiwuwa ba. To ire-ire wannan suna da yawa. To da haka Allah ya samu dace. Misali kamar hadisi nan da ake yawan yadawa, idan aka kawo abinci lokacin sallah yayi, ba an ce fara da abinci ba, ko ba ka aka karanta ba? Eh, akwai wani hadisin da ya gera shi ko babu? Tambayan ku nake, ko shi din kawai muka tsaya a kansa?
إذا أقيمت الصلاة فلا صلاة إلا.
Ba shi ba. Akwai hadisin Abdullahi ibn Abbas, an saka cewa hadisin azumi ne. Hadisin da muka karanta na asalin sa hadisin azumi ne. Yace idza kana ahadukum sa'ima, in ɗayan ku yayi azumi, da yayi azumi ko sai lokacin sallah, yace to kar ya shiga sallan nan sai ya ci abinci. Asalin hadisin akan yadda yake magana kenan. Mu kuma yanzu sai a ɗauko shi yasa malaman hadisi da suka ce da sun samu daɗin hadisi ka ɗauke shi da haddasana haddasana, don shi zai ɗauko maka asalin abun da ake buƙata. Ina fata na ganewa. Amma da yawa mafiya zaka ga inda aka ɗora mutane, inda aka kawo abinci, sallah ya zo, ka fara da abinci kafin ka shiga sallah ko. To asalin magana ana hadisin ne akan maganar mai akan azumi ne ake nufi. Duk ɗayan kun yayi azumi, kar yadda ya shiga sallah sai ya taɓa abinci. Ina fata ana ganewa ko. To abin da na faɗi wannan ɗin don da yawa akwai wanda suka ɗora kansu a kan wannan. Hatta abin da ke faruwa a Najeriya shekarun da suka wuce, su ma mafiya wannan ɗin suke karantawa, a yaƙi mutane. To mutane nan kuma akwai musulmi, akwai aƙidu daban-daban. Muddin idan aƙida ka ta saba da manzon Allah ko kaɗan, ko ba kafirci ba, yaƙi ka kawai. Kun fahimta ai ko ba ku fahimta ba? To irin wannan ne suka ɗoro a kansa suke yaƙan mutane kowa da kowa. To sannan kuma akwai ruwaya da muka yi na Imam Sunan Nasa'i. Shi yasa ba wanda zai ɗauko Bukhari da sun samu ka karanta kutubu sita gaba ɗaya, hadisai ingantattun nan ba sai Bukhari kaɗai yake da su ba, shi ma Bukhari da kansa ya faɗa, ya ce ban gama hadisai ingantattu ba, amma ko hadisan da suke da inganci sun ƙara ƙarfa Bukhari a kansa. To za ka samu lalle suka suna ƙara taimakon Bukhari ne. Kaga yanzu wannan dai inda ya zo hadisi ingantacce, an wurce ne in yaƙi mutane, wani irin mutane ne? Inda wannan kaɗai ka sani, to kowa maka in ya saba manzon Allah yaƙe shi kawai, ko ba ka bane? To an za ka sani wani ya saba Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma bai kai ya fita kafirci ba. Amma inda aka wannan zaka ɗauka, zaka yaƙe shi ne kawai. Ina fata ana fahimta ko? To Allah ya samu dace. Yanzu ka fahimta? To wannan shine kenan, a sai mutanen uqatilun nasa, a sai mushriki ne ake nufi. Duk mushriki a yaƙe sai ya tabbatar ban bauta da gaskiya sai Allah. Sannan kuma wa anna Muhammadan, shi kuma rasulullahi ne. Sannan wa yuqimu salata, sannan su tsaye da sallah. Wa yutu zakata, su bada zakka. Fa idza fa'alu zalika, idan suka aikata hakan, in ji manzon Allah, asamu minni dima'ahum, sun kare jinin su daga gare ni. Sharadi a farko kenan a da. An kashe da kai da to jininka an kare, ba za a yaƙe ka ba.
Sannan ya ce wa amwalihim, da dukiyoyinsu, illa bi haqqil Islam, sai da haƙƙin musulunci. Haƙƙin musulunci, in lokacin zakka yayi sai ka bayar. Idan ka kashe mutum a kashe ka, shine haƙƙin musulunci kenan. Sannan wa hisabuhum ala Allah, sannan hisabinsu na abin da suka kuma yana wajen Allah maɗaukakin sarki. To kaga wannan hadisin ya ƙara ƙarfafa mana ayan da muka karanta, fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa khallu sabilahum kenan. To wannan kenan. To sai babi na gaba da ke cewa man qala innal imana huwa al-amalu. Wasu wanda ya ce imani shine aiki ko kuma aiki shine imani, sabanin Murji'a. Murji'a su suka ce aiki daban, imani daban, kowanne yana da matsayinsa. To kuma an nuna mana aiki shi ke ƙara imani. Rashin aiki kuma yana ƙara mai da imani mutum da baya. Shi ne Ubangiji yake cewa tilkal jannatu allati uristumuha bima kuntum ta'malun. Ubangiji, lalle wancan aljannan, allati uristumuha, wacce muka gadar muku da ita, bima kuntum, da abun da kuka kasance, ta'maluna, kuna aiki a kansa, kuna aiki don ku shiga aljanna. Yanzu a nan gurin wannan ayar ta samu fasara daban-daban guda biyu. Bima kuntum, da abun da kuka kasance, ta'maluna, kun yi imani dama za ku samu. Ya fita ko bai fita ba? Wanda ya ɗauka al'amalu shine imani. To dama kuma imani shi yasa kai aikin ai. To shi yasa a nan zaka ce bima kuntum, da abun da kuka kasance, ta'maluna, kun yi imani dama in kun yi aiki za a ba ku. A fasara ta farko kenan. Fasara ta biyu kuma, da aikin da kuka kasance kuka yi da shi yasa aka ba ku shi. To mu koma hadisi na sallah yake cewa mutum ɗaya aikinsa ba ya shiga da shi aljanna ba. Ko babu hadisin? A nan kuma an ce da aikin da kuka samu aljanna. Ya za a yi to? Kuma ya annabi ba zai ƙarya ba, Allah kuma ba zai ƙarya ba. A warware mini shi mu gani. Akwai littafin Ibn Qutayba, ana kiransa Mukhtalafal Ahadisi, shi ma a same shi. Ana ganin hadisai da suka samu saɓani da juna ko ba samu saɓani da juna ba. Akwai irinsa. Da irin wa'annan ne da suka halakar da mutane fa. A ce annabin ku ga abin da annabi ya faɗa fa, ya ce duk aiki ba za ka shiga aljanna ba. A nan kuma Allah ya ce da aikin ne aka ba ku aljanna. Annabi ba zai ƙarya ba, Allah kuma ba zai ƙarya ba. Ba za a warware ba. To, sanadiyan wannan yasa malamai suka tattara irin wa'ancan hadisai wanda ba su ake ganin su, ya za a fassarta su. Irin hadisai da suka zo, ka guji wanda yake da kuturta ko ta ɗaure, kamar yadda ake gudun zakin jeji, ko ba ko hadisin ba? Hadisin an salaki cewa wala adwa wala ɗayar. Hadisin da biyu salaki cewa babu raba, ciwo baya raba, sannan kuma babu camfe, kuma duk shi ya faɗa. To ya za a yi a warware min su su ma kafin mu ci gaba da wannan? Ba zan warware ba ko? To shi yasa kullum muke magana, karatun hadisi da ake gani da Qur'ani wallahi yana buƙatar makamin shiga ciki, ba makamin ƙarin dangi ba. Ina fata ana ganewa. To wannan Allah ya ce da abun da kuka kasance Allah ya gadar muku da shi. To ana gadon aljanna ne? Ana gado? Nan ma ina tambaya kafin mu ci gaba, ina so karatu ya fita mana kila yadda ake buƙata. Ana gadon aljanna? Ba gado. Me hujjan ku? Eh, dukiya ce mana. Yanzu shagon ka ba dukiya ba ne? Eh, ana gado. Hadisi ya zo cikin Muslim. Alaihi yake cewa idan aka gina aljanna dama an raba tsakanin musulmi da kafiri ne. Kafirin yayi imani zai shiga aljanna, tunda bai yi imani ba rabonsa musulmi za ba, ya gaji rabon kafiri. Yanzu ka ya fara fita ko? To irin wani hadisi su suke fasarta wannan. Kuma kace ba gado. To asalin gurin dama kafiri tunda bai yadda ba aka filinsa a aljannan. Dama aljannan mazauni biyu ne. Kafiri yana da rabo aljanna, musulmi yana da shi.
In ya yarda da Allah zai koma gurinsa, in bai yarda ba akwai filin ai ko. To sai a ce to kai sai a haɗa mana gaba ɗaya, a ce ku gaje shi kawai. Ina fata na ganewa. To wannan kenan. Wannan ayan da ke take magana a yanzu, aljannan mun gadar muku da abin da kuka yi aiki, mana mun gadar muku ƙarin aikin da kuka yi na ɓangaren kafirai shine muka gadar muku. Wannan kenan. Ba za ka haɗa wannan da wancan hadisin ba, shi daban. Ya ji na ko bai fita ba? To shi ne kina ke nufi da wannan aljannan mun gadar muku da abin da kuka yi aiki, saboda su sun yi aiki da mun ba ku ya zama naku. Yanzu kana da ɗa, wani yana da ɗa, in ka rasu ɗan wani zai iya gadon ka? Ba zai gaje ka ba, sai ɗanka zai gaje ka ai, ko ba ka bane? To haka kenan yake. To mu koma kan ɗayan hadisi, ba mu bar shi ba. Wani salaki cewa mutum ɗaya aikinsa bai shiga da shi aljanna ba, ko aikinsa sai Allah ya lulluɓe shi da mai da ramarsa ko? Menene ramar Allah? Imani, ko ba shine ba? Ma'ana duk wanda bai imani ba, aiki ka ba zai baka aljanna ba sai ka yi imani. Ya ji da ko bai fita ba? To akwai littafi Ibn Qutayba, to ire-ire wa'annan fa da irin su wasu wanda ka misali ka mutum ya sai littafi kai je ya zauna a ɗaki, ko Bukhari ko Muslim ko ina, ya ce shi ya iya larabci. Wallahi wannan ya fi ƙarfin iya larabcinka, sai ka je gaban malami. Ai yadda muke yin nan haka, in ka je kai shi to haka shi ke magana ka. Amma duk wanda bai karatu gaban malami ba, duk iya larabcin ka wallahi ba za ka taɓa fidda karatu yadda ake buƙata ba. Ina fata ana ganewa. To ire-ire wannan malam suna cikin ba sa kirguwa. To idan mutum bai nutsu ba, suka ga ake ta ɓata ayoyi, ake ta ɓata hadisai, suka ga yadda abu yake. To Allah ya samu dace. To wannan kenan. Shi yasa a ƙarshe Allah zai ce musu udkhulul jannata antum wa azwajukum, Allah ce tubaruna. Nama mai ce bima kuntum ta'malun. Ƙarshen za a ce ku shiga aljannan ku wa azwajukum, da matanku, da matanku ne? Azwajukum da ire-iren ku ake nufi, wa azwajukum da ire-iren ku, ire-iren ku wanda kuka yi da Allah nan, to ku shiga aljanna ku a cikin farin ciki, amma da abin da kuka yi aiki. Sai a duba ire-iren ku, irin imanin ku, ire-iren ku, sai a duba lalle wannan aikin sa kaza, shikenan sai abu nan. To shine azwajukum ana ina ana nufi ku shiga aljanna ku da ire-iren ku da irin abun da kuka kasance kuna aiki a kansa. To Allah ya samu dace. Karatu ya fita? To حدثنا أحمد بن يونس وموسى بن إسماعيل قال حدثنا إبراهيم بن سعد قال حدثنا ابن شهاب عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة أن سلم سئل أي العمل أفضل؟ فقال إيمان بالله ورسوله. قيل ثم ماذا؟ قال الجهاد في سبيل الله. قيل ثم ماذا؟ قال حج المبرور.
عن قول لا إله وقال لمثل هذا.
Yo. To ka gani ka sai mana abun nan haka ne. Akwai kauli la ilaha illallah, game da faɗin la ilaha illallah, kala yace limisli hadha, saboda haka falyamalil amilun, masu aiki su yi imani, ko masu aiki su yi aiki, duk fasaran zaka fita. Me ma'ana game da faɗin la ilaha illallah ɗin nan, kaga shine imani ko? Wallahi ce saboda haka, saboda wannan kalmar, falyamalil amilun, masu aiki su yi aiki, ko kuma al'amiluna, masu imani, falyamal su yi aiki, duka zai fita. To shi yasa wanda yake ganin imani shine aiki ya samu rabo a ciki, wanda yake ganin aiki shine imani, duka ko ya samu kasonsa. To babu yadda malai ba su fasarta ba. Shi yasa ake ganin tafsirai sun yi yawa, tafsiri daban-daban daban-daban, irin su Qurtubi, irin su Dabar, duka kuma kowa zaka samu ya tofa albarkacin mai albarkacin bakinsa. To da malamai suka ce fa wa rabbika la yasallam ajma'in, mun rantse da mali cika sai mun tambaye su gaba ɗaya, amma kanu ya amaluna, akan abin da suke aiki a kansa. Kowane aiki sai an tambaye ka a kansa. To kaga wannan ma in ka ɗauko imanin shi ne aikin nan ma ya samu shiga ciki. Haka yake? To sai hadisi Abu Hurairah ya ce Lai sallama su'ila, an tambaye shi ayyul amali afdal, Wani aiki ne yafi? To yanzu shine zai nuna mana a sai aikin shine imani. Duk hadisan nan da muka karantawa yanzu da ayoyin suna ƙara nuna mana akan wanda suke cewa imani shine aiki ko aiki shine imani. Za mu ga abin da Annabi zai bashi amsa. Faqala, yake cewa imanun billahi wa rasulihi, yadda da Allah da manzonsa. Kai kuma aiki ya tambaye shi wani aiki yafi. A can kenan limithli hadha falyamalil amilun, a sai masu imani zai su yi aiki duka. To shi ce to lalle yadda da Allah da manzonsa, kuma aiki ya tambaye shi, ba imani ya tambaye shi ba. A sai kenan aiki shine imani, yarda ne yasa ake aikin ai. Kila summa maza, sannan aka tambaye sai me? Kala ya ce al-jihadu fi sabilillahi, ƙoƙari a hanyar Allah, ƙoƙari a hanyar Allah. To yanzu jihadi ba aiki ba ne? Aiki ne, aikin masu imani. Shi yasa kake gani duk wanda yake da imani a rauni a cikin zuciya ta lokacin Annabi sallama, in za a je yaƙi ɓuya suke saboda ba su yadda ba. A sai duk aikin ya ginu ne akan imani. Ka abu da zan fahimta a nan, imani shine aiki, aiki da shi ke nuna wa lalle ka yadda da abun nan. Kila thumma maza, sannan aka ce sai me? Kala ce hajjul mabrur, aikin haji kubutatta daga sabo. Shi ma yadda imani ne, ka yadda. To kaga wannan ce ƙara tabbatar mana abin da muka karanta a baya, imani shine aiki, aiki kuma shine imani, amma aiki na ƙure. Allah ya samu dace. Babu idza lam yakun al-islamu ala al-haqiqati, haka ne, wa kana ala al-islam aw al-khawf min al-qatl. Babu da ke magana akan shi al-islam, miƙa wuya, in ya kasance alal haqiqati, in bai kasance akan haƙiƙansa ba. A ce akwai musulunci wanda ba akan haƙiƙansa ba, zan duba ya abun yake. Sannan wa kana alal islam, ya kasance ne akan miƙa wuya kawai saboda rashin aiki ko kuma tsoro daga mutuwa. Sai wani ya ji tsoron mutuwa zai furta kalmar shahada a lokacin yaƙi ko kaga nan musulunci ne, amma ba akan haƙiƙa ba, saboda mai akan ya kare kansa ne, ya miƙa wuya ne, amma akan kare kansa. To irin sa ake kiran musulunci ba akan haƙiƙa ba, ya yi da saboda wata manufa. Wannan kuma babu wanda ya san wannan abun sai Allah. To saboda liqaulihi ta'ala, yake cewa qalatil arabu amanna, mutanen karkara sun ce sun yi imani. Wato mutane daga cikin mutanen Banu Salma sai suka musulunta. Wasu suka ce fari ne yasa suka zo da Annabi sallallahu alaihi wasallam, fari ya musu yawa, suna cikin matsala, suka zo sai suka furta kalmar shahada saboda su samu albarka, ruwa ta sauko a garin su. Da suka zo kai sai suka faɗi kalmar shahada, suka faɗi damuwansu, suna buƙatar ruwa. To shi ne Allah ya ce qalatil arabu amanna, mutanen Banu Salma, mutanen karkara suka ce amanna, mun yi imani, mun yarda da Allah. Allah ya ce kulka ce musu lan tuminu, ba ku yi imani ba, walakin sai dai kulu, ku ce aslamna, mun mika wuya. Bari kuma fasara ta biyu. Qalatil arabu suka ce amannan nan, Allah ya ce musu lan tuminu nan, wanda ya tafi akan imani shine aiki fa kenan. Ai ba su yi aiki ba, ko sun yi aiki? Allah ba su yi aiki ba. To shi yasa Allah ya ce musu ai wannan kan ba ku fara aiki ba, wato akwai da kun miƙa wuya amma ba ku yi aiki ba. A sake nan imani shine aiki. Ah, kaga sun musulunta kam. A sai musulunci ka zo ka miƙa wuya yanzu ba shine yake nuna ka yi imani 100% ba. Amma jama'a kun fahimci maganan ko? Wannan yana ƙara nuna mana a sai aikin da za ka yi na ibada, aiki mai kyau, to imani ne yake sa ake aiki. Amma in babu imani to ba za ka yi aiki ba. To wannan kenan. To shi na ce kulu, ku ce aslamna, mun miƙa wuya ne tukun, mun fara aiki ba. Sai ce sammahum almu'minin, ya ce yanzu nan sammahum almu'minin, yanzu a nan ɗin nan in wanda bai gane ba zai iya fasara ba daidai ba. Sammahum yanzu a nan ɗin nan sammahum mu'minin, shi Allah ya ambace su din mu'minai ne, ya ambace su akan mu'minai ba.
Haka yake sakar takardan ku ba? Fasammahum mu'minina, babu shi? To, babu ko? To kaga anan yanzu yake nuna fasammahum almu'minina. Shin yanzu wannan mutanen Allah ya ce su mu'mine ne? Ai ba ce su mu'mine ba, su musulmai ne, ma'ana ba su yi aiki ba ne. To fa idza kana alal haqiqati, idan kuma ya tabbata akan haƙiƙa ne, shi na kan ala qauli zalla zikru yake cewa inna ad-dina inda Allah yace al-islam, lalle addini wajen Allah shine mai al-islam. Yanzu akwai abu da muka so mu gane anan. Kaga na farko ce idza lam yakun al-islam ala al-haqiqati, in musulunci bai zama to akan haƙiƙa ba, akan miƙa wuya. To kuma ga aya ya zo inna dina inda Allah ce al-islam, addini kuma wajen Allah shine al-islam, shine miƙa wuya. Abu da zaka so mu gane ana abu mai sauƙi ne, ma'ana miƙa wuya a farko shine alaman shiga addini ake nufi. Kun fahimta ko? Miƙa wuya na farkon nan shine alama lallai ka shiga addini, amma baka gama imani yadda ake buƙata ba. Shine inna dina inda Allah islam, addini wajen Allah shine ka furta kalmar shahada ne, shine ka fara shiga musulunci kafin ka kama aiki. To shafa na Allah yake cewa wa may yattaqi ghayra al-islam dinan, duk wanda yake neman wani musulunci shine addini, Allah ba zai karɓa masa ba. To me ake nufi da wannan? Ma'ana wanda ya nemi wani addini ghayra al-islam dinan, wanda wani musulunci shine addini, ba za ka karɓa. Ma'ana da nemi wani kalmar shahada ko wani abu daban wanda ba sai ne ba, Allah ba zai karɓa masa ba. Misali yanzu ga wanda suke bauta Annabi Isa, kaga ba za a karɓa musu ba. Wanda yake bauta rana, addini ne, ba za a karɓa musu ba. To nasu sai a ce musu nasu al'ada ne. To wannan kenan shine duk wanda yake neman gairan islami dinan, wani mika wuya shine addini, to Allah ba zai karɓi wannan ba, saboda bai fara da kalmar shahada yadda ake buƙata ba. To wannan kenan shi ke nuna mana abubuwa kuma abu yana bukatan shi takazanzu a kansa. حدثنا أبو اليمان شعيب عن الزهري قال أخبرني عامر بن سعد بن أبي وقاص عن سعد رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أعطى رهطا وسعد ما لك عن فلان؟ فوالله إني لا فعدت لمقالتي وعاد صلى الله عليه وسلم ثم قال يا سعد إني لأودي الرجل وغيره أحب إلي منه خشية أن يكب الله في النار. رواه يونس وصالح ومعمر وابن أخي الزهري عن الزهري. Wannan hadisin na daga shi Sa'ad ibn Waqqas, daga Sa'ad ya ce laliban sallama ya ba wasu jama'a, Sa'ad yana zaune, ya ba wasu jama'a abubuwan da ya kamata ya ba su, amma wasu suna zaune. Man sallama sai ya bar wani mutum, wa huwa wannan mutum kuma ajabuhum, shi yafi su burge ni, ko kuma shi yafi kayatar da ni a kan wa'ancan mutane. A mutum ce ya Rasulullah, malaka an fulani, me yasa baka ba wane ba? Wasu malai suka ce Juwailu ne sunansa, wasu malai suka ce Juwail. Me yasa baka ba wane ba? Fa wallahi ni na rantse ina zaton sa, ina masa tamani mu'minan, mumini ne. Inni la arahu mu'mina, ina ganin sa ina masa tsammanin mumini ne ko kuma musulmin ƙurai. Fasakattu, man sallah ya shiru. Sai ya ce sai ya zauna kaɗan, sun magalaba ni, sannan sai ya rinjaye ni. Abu na san game da wannan mutumin, na san mutumin kirki ne, sai na sake mai da magana na, malaka an fulanin? Fa wallahi inni la arahu mu'minan aw musliman. Suka ya kawo sau uku. Sannan annabi ya ce ya sa inni la udiya rajulani, ina ba mutum, wa gairu, amma waninsa wanda ban ba nan ba, a habbu le shi soyayya a gare ni, minhu, akan wanda na ba kashe, saboda ina tsoro an yakubbahu Allahu fin nar, saboda kada Allah ya kifata cikin wuta. Ma'ana wannan ana nufin mu'allafatu qulubuhum ne wanda annabi ya ba ɗin nan. Ina so wannan hadisi ina so ya nuna mana lalle musuluncinsu Sun shiga musulunci kam, amma ba su yi ƙarfi a kansa ba, abu kaɗan zai iya sa su koma kafirci. Wannan shi yake ƙara nuna mana mayafi gairar islami dinan kenan. Ma'ana wa'annan musulunci ne amma ba akan haƙiƙa ba, sun shiga kam, amma zuciyansu tana nan akan abun duniya ne. Za ka yanzu wani zai musulunta amma kan abun duniya ne, daga baba shi ba zai iya koma kafirci. Akwai to ire-ire su kuma ake buƙata a dinga ana tallafa musu, a ba su ɗin abun da suke buƙatar ɗin. Gara mutum ya musulmi ɗin ko yana da wani laifin ya shiga wutan ya fita shiga aljanna akan a bar shi ya tafi akan kafircin, ko ba ka ba ne? Ai ka taimaka masa akan hakan ɗin, ya aikata sabon ɗin da ka bashi ɗin, ya je kiyama yana roƙon Allah, duk fiskansa ɗin ba nama sai kashin, a masa azaban ya shiga aljanna, ka taimaka masa akan ya mutu shi kafiri. To shi yasa Annabi ce ai ina ba wasu, ina bari wasu, wanda na bar ɗin nan ya fi soyo a gare ni akan wanda na bawa, saboda na san shi ya tsaya kan addini ne. Wancan kuma zuciyarsa na raurawa, zai iya barin musulunci ko da yaushe. To shi yasa nake ƙoƙarin nake ba su saboda su riƙe wannan musulunci. Wannan malai suka ce a sai idan mutum zai iya musulunta ka abun duniya dinga ana bashi, in zai riƙe, in za a iya a bashi, shi ma taimako ne. To da haka wannan shi ke nuna mana a sai musulunci yana na akan haƙiƙa da wannan haƙiƙa. Rawahu Yunus shi ya ruwaito, sannan da wasalihu da Salih ibn Samman da Mamar ibn Rashid da ɗan uwansa Zuri daga To, sai babun ifsha'u salami min al-islam, yaɗa sallama yana daga cikin musulunci, ba daga cikin rashuna na imani na musulunci yaɗa sallama. Shi yasa Ammaru yake cewa abubuwa guda uku, man jama'a hunna, duk wanda ya tara su, faqad jama'a, hakika ya tara imani. Duk wanda ya tara su ya tara rasuna daga cikin imani. Shi ne ce al-insafu min nafsi. Insaf shi da kai wa kanka adalci, shi ne insaf nan, kai wa kanka adalci ka bauta wa Allah. Eh, kai wa kanka adalci da yadda ake buƙata, kar ka yi wa kai wana, kar ka yi wa kanka wani abu da zaka je ka shiga wuta. Wa kai wa kanka adalci ne. Sannan wa bazu salam lil alam, da yaɗa sallama ga mutane. Sannan wal infaq, da ciyarwa, min iktar, ga mabukata. Iktar shi da mabukata. Eh, to wannan abubuwa guda uku duk wanda ya haɗa su to ya haɗa rashunan imani masu ƙarfi. حدثنا قتيبة قال حدثنا ليث عن يزيد بن أبي حبيب عن أبي الخير عن عبد الله بن عمرو أن رجلا صلى الله عليه وسلم: أي الإسلام خير؟ قال: تطعم الطعام وتقرأ السلام على من عرفت ومن لم تعرف. Hadisi na Amr ibn As ya ce lalle wani mutum ya tambaya da ya ce: ayyul islami khairun, wani aiki ne yafi a cikin musulunci? Wani aiki ne yafi a cikin musulunci? Annabi ce: tuɗimu ta'ama, ciyar da abinci yana da kyau sosai. Sannan idan kuka duba ko da hadisi na Ibn Majah a ce: man at'ama musliman ala ju'in alama wallahu min thimaril janna. Duk wanda ya ciyar da wani musulmi akan yunwa yake ji, za a baka ‘ya'yan itace na aljanna. Shine malam suka ce a'a, wannan balaka ce, ba na kawai za ka shiga aljanna ne kamar na duk wanda ke ciyar da abinci zai shiga aljanna. Ah, kai ka shiga abinci aljanna baka cikin aljanna zai yiwu? To shine malam suka ce duk mai ciyar da abinci dan aljanna ne, saboda man a'ama musliman ala ju'in, in ka ba mutum akan yunwa yake ji, za a baka abincin aljanna, mana tukucin ka kai shiga aljanna ne kawai. Musamman irin halin da ake ciki yanzu, inda mutum yana da dama dama, to kar ka yi muku ka ciyar dama an zo saboda komai da sai ka mutu kam. In ka tara abinci ba mutuwa za ka bar shi. Idan kuɗin ka tara baka raba mutane ma duka mutuwa za ka bar shi ba. To gara maka yi abin da za ka zai kafin nan a can kenan. Sannan wa takrau salama, da yaɗa sallama akan wanda ka sani da wanda baka sani ba. Na mako ruwan Ibn Majah ya ce alaman tashin kiyama mutane ba za su yi wa junansu sallama ba sai sun san juna.
Kama a yanzu yadda ake, za ga wasu ba sa wasu sallama sai sun san kuna tare. Wannan alamar tashin kiyama ne. Haka an nuna min lokaci za mu tsaya a nan. Abin da muka gane, Allah ya ba mu lada. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.